Tofa gwamnatin ƙasar Nijar ta ba babban kamfanin nan na ƙasar China wa'adin mako 2 da ya tattara kayan shi ya bar cikin ƙasar Nijar ɗin. A ɓangare guda kuma za ku ji cikakken bayani dangane da wannan motoci da sojawan ƙasar Nijar suka ƙera. Duk a cikin wannan bidiyon za ku saurari waɗannan rahotannin da muka haɗa muku dangane da wannan sabon ci gaba da ƙasar Nijar ɗin ta samu a wannan rana. Wannan koran ma'aikatar da ya nuna cewa gwamnatin ƙasar Nijar za ta ɗauki 'yan ƙasa ne domin su ci gaba da ayyukan mai na cikin ƙasar Nijar. Za ku fara sauraron cikakken bayani dangane da waɗannan sabbin motoci wanda sojawan ƙasar Nijar suka ƙirƙira, kuma ƙira ce ta cikin gida, kuma motoci ne irin na zamani. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken rahoto dangane da waɗannan motocin da aka ƙera. Sannan kuma za ku ji cikakken bayani dangane da korar waɗannan kamfani na 'yan China da gwamnatin ƙasar Nijar take shirin yi. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. A sha saurare lafiya.
Motoci da kuke gani na yaƙi ƙiran Nijar ne. Kamar yadda kuke gani cikin sassa na image na wannan motoci, wanda wasu injiniyoyi, wasu tawagar injiniyoyi, ma'ana manya-manyan injiniyar 'yan asalin ƙasar Nijar, kuma a nan cikin gida a Nijar ne suka ƙera wa'annan motoci a babban birnin Yamai, inda suka gabatar da wannan motoci kamar yadda kuke gani a gaban manya-manyan jagorori na wannan ƙasa. Musamman wannan motoci da aka ƙera a nan Nijar, kuma an ƙera su ne domin yin amfani da su a cikin yankin Sahel. Ma'ana motoci ne wanda suna iya shiga duwatsu, kuma suna iya shiga yashi, kuma suna iya shiga caɓo. A ko'ina a yankin Sahel suna iya shiga, kuma motoci ne masu ƙarfin gaske, suna da ƙarfi sosai kuma suna da inganci. Kuma kamar yadda muka ce muku, manya-manyan injiniyoyi ne 'yan asalin Nijar ne suka ƙera wa'annan motoci. Don haka ƙasar Nijar cike take da ma'ilmanta, cike take da masu hazaƙa, cike take da masu basira, cike take da ma'ilmanta. Idan suka samu kamawa, ba abin da ba za su iya yi ba. In ba ku manta ba, shekarun baya da suka wuce an samu wani ɗan asalin Nijar wanda ya ƙera jirgin sama marasa matuƙi wanda ake ce ma drone, wani wanda ake ce ma Abdulaziz Seyni Kountché, ɗan marigayi tsohon shugaban ƙasa. In ba ku manta ba, shekarun baya da suka wuce ya ƙera jirgi, kuma wanda jirgin ma har tashi ya yi, kuma jirgin har tada shi aka yi, kamar yadda ƙasashen Turawa ke ƙera jirage iri-iri, ke ƙera motocin yaƙi iri-iri. To nan ma Nijar akwai ma'ilmanta, akwai masana wanda ba abin da ba za su iya ba in dai akwai kayan aiki da kuma kamawa. Kamawa ba ta ma'ikwanta kaɗai ba, har ga al'ummar ƙasa, da ƙwarin gwiwa da addu'a da kuma tallafawa ta kowane fanni. In aka ce tallafawa, ta ƙunshi abubuwa daban-daban. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ire-iren su masu yawa kuma masu albarka a wannan ƙasa tamu. Wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske.
Wata sabuwa, wata sabuwa, abin alheri biyu aka samu a ƙasar Nijar a tsakanin jiya da yau. Abin alheri na farko, ƙasar Nijar ta buga mota ta sojawa, mota kenan ta yaƙi ta tsaron ƙasa. Abin alheri na biyu kuma, yau an cimma ƙarshen kwantara da Shinuwa ɗan Cana, wadda yanzu ƙyan Nijar su za su riƙe kamfanin wurin mai na ƙasar Nijar. Kun ga kenan alheri biyu aka samu a ƙasar Nijar kwanakin nan. Yanzu za mu fara magana akan alheri na farko na koran ƴan Cana ko kuma karewar kwantararsu da wasu suke rubuta. Wasu na ta an kore su dan aka kamfani na Faransa, amma ba haka abin yake ba. Wa'adin mulkin su ne ya kare ko kuma wa'adin aikin su ne ya kare na ƴan Cana, wanda ka manta cewa shekara 4 ne aka yi da su Za su ci gaba da aiki a ƙasar Nijar. Bancin shekara 4 na ya ƙare, za su tafi su bar ƙyan ƙasa, ƙyan Nijar su ci gaba da aiki, wanda shine ake ce ma transfert de compétences, wanda kamar misali in kana aiki a cikin ma'aikata, za ka sa ido ka gani duk aikin da aka yi a cikin ma'aikatan nan, kowane irin aiki ne, in akwai mashannuka ne, in minana, za ka sa ido saboda ka iya wannan aikin. Kenan ko da gobe wannan mutumin babu shi nan, kai za ka iya maye gurbin shi ka ci gaba da yi saboda ka iya. To shine dama shekara 4 ne aka ɗauka aka yi sinyan kwantara da 'yan China. In sun yi shekara 4 suna ci gaba da koya ma 'yan Nijar wannan aikin, shekara 4 in ya ƙare za su tahiyar su su bar 'yan Nijar wannan gurbin su ci gaba da wannan aikin. To shine lokaci ne ya kai wa'adinsu ya ƙare na shekara 4, yanzu sun tahi sun bar 'yan Nijar, yanzu 'yan Nijar su za su ci gaba da aiki da wannan ma'aikatar ta mai ta ƙasar Nijar. Yadda muke ganin raɗe raɗin wasu makiya ƙasa sun fito suna cewa ai an kori ƴan China ne dan aka kamfanin Faransa, an kori waye, an kori waye. A'a, ba haka abun yake ba. Wa'adin kwantaransu ya ƙare, dole su tahiyar su. Kuma akwai ƴan Nijar wanda sun iya wannan aikin. Me ya amfanin ƴan Nijar sun iya aiki sai an ɗauko wasu a waje sun yi? Kina sai a bar ƴan Nijar su yi wannan aikin. Duk ƙaruwa ce, duk ci gaba ne, duk amfanuwa ce kuma na ƙasar Nijar. Maimakon raɗe raɗin mutane da ke cewa an kori ƴan China an ɗauko kamfanin Faransa, ba haka magana take ba. Maganar shine wa'adinsu ya riga ya ƙare ne. Sannan sabuwa ta gaba ko kuma ci gaba da aka samu na gaba shine ƙasar Nijar sun hiddo mota tasu ta yaƙi, wanda kowa ya gani mota ce ƙarama ta yaƙi ba babba ba, amma mi amfanuwar ta shi ake fata Allah ya sa a zan ƴan Nijar za mu amfane ta, ko kuma za ta kawo mana tsaro a cikin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Da sannu sannu komai zai kawai ƴan Nijar ku ta ce a'a ai ƙaramin mota ce, a'a ai kaza ai kaza, a'a amfanuwar ta shi adda yawa, amfanin da za ta yi ma ƙasa kenan. Da sannu sannu tunda an fara ƙera ƙarama, zuwa gaba in dai gwamnati ya kama ya shiga cikin al'amarin, zaka iske an fara ƙera babba. Dama komai da ƙarami ake farawa har kaga an cimma babba. Kenan dama kiran da muke ma ƴan Nijar kenan, bai yiwuwa a ce kamfanin Iranian sai an tuno mana ba mu iya komai ba, na mai sai an tuno mana ba mu iya komai ba, zinariya sai an tuno ba mu iya komai ba, charbon sai an tuno ba mu iya komai ba, hatta lithium kin da ake cewa da shine ake batur kaza kaza, shi ma a ce sai an tuno mana ba mu iya komai ba. Kere-keren waɗannan motuna, baburuka da motoci da sauran abubuwa, a ce komai sai an yi mana a Niger. Kenan yanzu ƴan Niger sun fara ganiya da cewa komai da sannu-sannu ne, kuma komai sa kai ne. Muddin kun ga 'yan Nijar sun fara kera mota ta yaƙi, mun ga ƙasar Burkina suna kera abubuwa da dama, mun ga ƙasar Mali suna yi suma da dama, wanda wannan kere-keren da ake yi sayowa ne kake yi. Misali yanzu in kun je kun sayo motar yaƙi, sai ku zaka ku rarraba ta, ku hidda komai ɗaya bayan ɗaya, ku gani ya ne ake kera shi, kuma sai ku fara kerawa. Amma ƙasar Nijar muddin mun sa girman kai, mu ce mu komai sai dai mu yi ma kanmu, mu kera namu, hiddo namu basira, ba wai mu je mu siyo mu gani ya ne ake yi mu yi ba, mu ce mu a'a sai dai mu hiddo namu basira ta daban, wannan abin ko ina ba za mu je ba. Duk duniyar nan kowa photocopy ne shike yi, kowa sayowa ne kake yi, abin da baka iya baka sayo ka duba ya ne aka buga shi, kai ma kai ƙoƙari ka buga. Amma muddin ka ce kai ne zaka buga ma kanka abun, ba a ce baka iya ba, zaka iya yi, amma mi zaka sha wahala. Kenan wanga mataki da ƙasar Nijar ta kai na fara hiddo motoci na yaƙi, muna fatan wannan matakin ya huce, ya kai an fara hiddo motoci na shiga ba na yaƙi kaɗai ba, da motuna da sauran masana'antu da dama a cikin ƙasa. Wannan abu ne, mataki ne daidai a jinjina ma al'ummar Nijar, a jinjina ma CNSP na wannan mataki, musamman ka ƙarshen kwantarakin 'yan China. Dama kwantarar su wa'adin su shekara 4 ne, wa'adin ya riga ya ka. Waɗanda suke cewa an kore su, ba kore su aka yi ba, wa'adin su ne ya kai, 'yan Nijar su ci gaba da aiki wannan gurbin. Waɗanda ke daɗe daɗin cewa za a ɗauko kamfani na France ne, ku sani ba haka magana take ba. Kuma ko da haka magana take, in dai har mun ka ji kishin kishin kin cewa kamfanin France zai zo ya ci gaba da aiki a Nijar, za mu kawo muku wannan labarin, kuma za mu hito mu yaki CNSP, don saboda ba za mu taɓa lamunta wani kamfani na Faransa ya zo a cikin ƙasar Nijar a bashi gurbin aiki. Wannan samsam ba za mu taɓa lamunta ba. In ma kuna da shirin yin wannan CNSP, ku ji da kunnuwanku, za ku ɗauko yaƙi wanda ba ku iya ka ƙarshen shi. Kenan ku sa hattara ku kiyaye, ku sa hattara ku kiyaye, ba mu buƙatar Faransa a ƙasarmu. Yanda ake raɗe raɗin cewa kuma za ku kulla alaƙa ta sojawa da ƙasar Amerika, wannan ma kar ya tabbata gaskiya. Ku kiyaye, ku kiyaye.
Kun kori, babu irin walakancin da ba a yi masu sojawan Amerika ba a Niger. Kuma yanzu raɗe-raɗe yana nuna cewa za ku kawo su. Wannan abin bai haifar muku ɗa mai ido. Don haka jan hankali ne zuwa gare ku na ku kiyaye. Akwai abin da 'yan ƙasa sun tsane shi. 'Yan Nijar, akwai abubuwa da yawa wanda mun tsane shi. Muddin kun ka yi shi, to ku ne za ku karyar da kanku. Mu jan hankalinku ne muke yi, saboda kullum mun kasance baya gare ku, muna sa muku ido akan abubuwan da kuke aikatawa. Mun kawo muku yau sabuwa biyu da aka samu a Niger, abun alheri biyu da aka samu a ƙasar Niger. Mun ƙarfafa mu CNSP gwiwa a ci gaba da yi haka, duk wani kamfani na ƙasa ya dawo ƙarƙashin 'yan ƙasa, duk wani abubuwa da muke ƙere-ƙere a kuma ana ƙera shi a Niger yanda ba sai an ɗauko da wata ƙasa ba. Muna godiya 'yan uwa, muna fatan kun ji abin da shi faruwa a cikin ƙasar Niger. Mun gode sosai.